Duk wanda ya sani to ya ƙara sani, haka wanda bai sani ba ma yana da kyau ya sani, yana da kyau ki sani. Aiki na wannan sabuwar shekara ta musulunci da malamai suka buga suka yi bincike, aiki wanda zai yi tasiri a wannan sabuwar shekara ta musulunci a nan shine, in dai kana so ka samu kuɗi, kana so Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ka a wannan shekarar, kana so Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye maka talauci, ya kori talauci da musibar talauci a tattare da kai da zuriyanka baki ɗaya, to ga aikin da za a wannan shekarar. Malamai sun yi a bincike sun tabbatar da wannan aikin alfarmar Sayyidina Rasulillah. Idan mutum ya buga shi a wannan shekarar bi iznillahi ta'ala, ko kuma ka sa aka yi maka bijaya sayyidul anam, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yayi maka musibar talauci in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai taron albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayani akan wannan sirri wanda za a yi domin rabuwa da talauci, domin samun dukiya, domin samun arziki, domin samun rufin asiri a wannan sabuwar shekara. Za mu yi bayanin su yanzu in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Amma kafin mu yi bayanin sa, a 'yan uwa a duba waɗanda suke a YouTube channel, a taimaka a duba description na wannan bidiyo, akwai link da muka saka na TikTok account, a taimaka a yi following, domin a wannan TikTok account ɗin yana matuƙar taimakawa sosai, domin 'yan uwa masu tarin albarka suna amfana da irin sirrukan da ake bayarwa. A taimaka a yi sharing, 'yan YouTube da waɗanda suke bibiyar mu a TikTok, a taimaka a yi sharing. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Aikin a nan shine duk bayan sallar farilla, duk bayan sallar farilla ana buƙatar ka yi astaghfirullahi azim 1000, ka yi salatin annabi 1000. Idan kuma kana da isasshen lokaci, kina da isasshen lokaci, ana so a sati ɗaya, a sati ɗaya a haɗa a ƙaramin adadi, a ƙaramin adadi ana so a sati ɗaya a yi astaghfirullahi azim 70,000, salatin annabi 70,000. Eh, kaga idan hakan za ka yi kullum ana buƙatar kai salatin annabi 10,000, astaghfirullahi azim 10,000. Amma ana ware lokaci ɗaya, shi ba duk bayan sallar farilla ba ne, ware lokaci ɗaya za ka yi ka buga. Idan kuma babban adadin za ka yi, a babban adadi kana da 'ya'ya, kana da mata, kana da 'yan uwa, kuna da yawa a family ɗinku, to ku tsaya a buga salatin annabi 1,000,000, astaghfirullahi azim 1,000,000, a dafa abinci mai daɗi, inda dama a saka nama ma a raba wa 'yan uwa mabukata wannan abincin su ci su sha. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, za a yi mamaki. Amma dai ni shawarar da zan baka, in za ka iya, in za ki iya, a buga 1,000,000 nan, salata nan 1,000,000, astaghfirullah azim 1,000,000, za a ga abin mamaki cikin yardar Allah, za a dawo a yi mana godiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Amma kada a manta da mu a cikin addu'a, a rinka haɗa da mu da masu neman du'a a gurin mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga al'amuran mu, ya yaye mana damuwar mu, ya cire mana kuncin rayuwa na duniya da lahira, alfarma sayyidina rasulullah. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, a taimaka a ci gaba da sharing. Allah Tabaraka wa ta'ala da ni da ku ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya wa kowa da kowa bukatunsa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wa salam, na bar ku lafiya.